Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisun rabi wal khamsun, hadisi na 54. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zira da minci Allah sabata gare shi ya ce, izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka zara takobi, wanda ya cire takobi, wanda ya ciro takobi, za su faɗa. Falqatilu, shi wanda ya ciro takobi zai yi kisa, wal maqtulu, da wanda aka ya ciro takobi shi ma aka kashe shi, finnari, dukansa manzo Allah ya ce za a sa su a cikin wuta. An zo mutum da mutum ana cacan baki, sai ɗaya falla wuƙa zai caka ma wancan, sai shi ma wanda za a caka wa sai ya ciro wuƙa. To wannan duk wanda ya kashe wani a cikinsu dukansu 'yan wuta ne. Faƙila Rasulullahi, sai aka ce ya manzo Allah, haza qatil, wannan fa shine ya ciro wuƙa dan zai kashe wannan, fama balul maqtuli, shi kuma wanda ya ciro wuƙa dan zai kare kanshi fa? Sai faqala, sai manzo Allah ya ce, innahu kana harisan ala qatl sahibihi, cewa shi ma shi yana kan kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa ne. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne ya rawaito shi. Ma'ana idan wanda ya ciro wuƙa zai kashe wannan, shi kuma wanda ya ciro wuƙa zai kare kanshi, shi ma wanda zai kare kanshi da zai samu dama zai kashe wanda zai kashe shi ɗin ne. Shi sa manzo Allah musu hukunci akan dukansu. Da ya zaro wuƙan shi sai ya gudu don gudun kar a samu kisa a tsakani, to kaga shi bai zama makatula ba, wanda zai yi kisa kenan, shi ya tserata daga harkar kisa. Amma yana zarewa shi ma ya kasance a babin yana so ya kashe ɗan uwansa, amma wannan hukuncin na musulmai ne. Amma idan kafir ya zara wuƙa zai kashe musulmi, musulmi yana da damar da zai zara wuƙa ya kashe wannan kafirin. Sannan idan barawo ya zo zai kashe ka, ya zara wuƙa dan zai kashe ka, to kai ma kana da zarar da zaka zaro wuƙa dan ka kashe shi. To wannan duk shine babu, wannan daban, wannan daban. Wancan babi ne na faɗa musulmi da musulmi, wannan kuma babi ne na kare kai.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.